Kai, bari in gaya muku sirrin, wallahi ko kare ka karantawa, kun san dai kare masharranci ne, to ko mafaɗacin kare ne yawo kanka ka karanta, yana zuwa zai turje. Wallahi kuwa yana zuwa zai turje, ba zai iya maka komai ba. Barakallahu fikum. A irin wannan yanayi da muke ciki, lokacin kidnapping, lokacin zalunci, ya kamata mu iya ta, mu koyawa matanmu, mu koyawa ƴaƴayenmu da sauran makwabtanmu da abokan arzikinmu. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'ad, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana albishir, insha Allahu ta'ala a wannan zaman zan ba mu wata addu'a wacce in ka karanta wa kidnappers in sun tunkaro ka, ko yan fashi ko wasu azzalumai, insha Allahu ta'ala ba za su yi tasiri akan ku ba. Wannan addu'a ce an yi ta, ko kuma in ce addu'o'i ne guda biyu, an jarraba su kuma an gani. Amma kafin in faɗi waɗannan addu'o'i, ina neman alfarmaka, idan ka kasance bako a wannan tasha, a baya baka danna mana subscribing ba, ka duba ƙasa ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin muna alfahari da hakan ƙwarai da gaske. Duba da yanayin da muke ciki yanzu, kusan kowa yana buƙatar wannan addu'a. Muna cikin hali na tsoro, hali na firgici, sakamakon zunuban mutane da suka yi yawa. To saboda haka akwai addu'a wacce ɗaya daga cikin magabata ya karanta wannan addu'a kuma ya ga biyan buƙata. A Hassanul Basari wata rana ya yi huɗuba mai zafin gaske. Wannan huɗuba ba ta yi wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi daɗi ba. Kowa ya riga ya san waye Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf azzalimin sarki ne wanda ya salwantar da rayuwar malamai da dama daga cikin tabi'ai, ya kaskantar da su, har ma da wani ɓangare na sahabbai suna tsoron sharrinsa. In ba ku manta ba, Hajjaj bin Yusuf shine ya kashe Sa'id bin Jubair, babban ɗalibi a wajen Abdullahi ibn Abbas. To wata rana Hassanul Basri ya yi huɗuba mai zafi wacce ta tashi hankalin Hajjaj, sarki Hajjaju. Take a nan sarki Hajjaju ya sa aka tanadi shimfiɗa annata, wata shimfiɗa ce da suke yi sarakuna a wancan lokaci, idan za a fillewa mutum kai, a kai za a ɗora shi ya zauna domin kada jinin ya ɓata gurin. To sarki ya sa aka shimfiɗa wannan shimfiɗa, ya sa mai fille kai hauni, ya tanadi takobinsa ya wasa ta, ya ce a je a zo masa da Hassan al-Basri. Babu shakka abin da Hajjaji ya niyya, wannan azzalumin sarki, Hassan al-Basri yana shigowa kawai ya fille masa kai. Amma a lokacin da Hassan al-Basri ya zo, sai aka ga mai tsaron ƙofa yana kallon Hassan al-Basri, sai ga Hassan al-Basri ya dan motsa labbansa kamar ya karanta wata addu'a, sannan ya shiga wajen Hajjaj. Yayin da ya shiga wajen Hajjaj ya karanta wannan addu'a, Hajjaju yana ganin sa sai ya gaishe shi. Mutumin da ya kira shi da niyyar sa a fille masa kai, sai ya bige da gaida shi. Ya gaida shi, bayan ya gaida shi sai ya ce, to Allah gafarta malam, dama na sa a kira ka ne saboda ina da wasu 'yan tambayoyi. Kaga ya wayance ne, saboda yana shigowa Allah ya jefa wa Hassanul Basri wani irin kwarjini. Hajjaju sai ya fasa ra'ayinsa na kisa, ya bige da tambaya. Ya ce, ku ne malamai, ku ya kamata a tambaya kan addini, menene hukuncin kaza? Hassanul Basri ya bashi amsa. Menene hukuncin kaza? Hassanul Basri ya bashi amsa. Ya dinga masa ne tambaya filla filla, Hassanul Basri kuma yana ta bashi amsa ɗaya bayan ɗaya. Bayan an gama yake cewa, ni na san dama a kaf ɗin cikin garin nan ba na ji akwai malamin da ya fi ka. Ya dai yabe shi da wani zance makamancin wannan. Sannan ya ce a kawo masa turare mai tsada. Aka kawo turare mai tsada, ya feshe Hassanul Basri da shi, ya karrama shi, ya mutunta shi, ya gaya masa kalamai masu daɗi. Sannan Hassanul Basri ya fito kariman mu'azzazan saliman ghaniman. To saboda haka bayan ya fito sai mai tsaron ƙofa ya tarye shi, ya ce, ina haɗa ka da Allah, kai ka san cewa sarki bai kira ka don ya karrama ka ba, bai kira ka don ya mutunta ka ba, amma kuma ka ga dai irin karamcin da ya maka. Ina haɗa ka da Allah, lokacin da na ga za ka shiga wajen fada, daga ƙofa ma na ga kana motsa baki kana biya wata addu'a, dan Allah mai ka faɗa, ka sanar da ni sirrin. Sai Hassan al-Basri ya ce, cewa ne, Allahumma ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati, ij'al niqmatahu bardan wa salaman alai kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Allahumma ya waliya ni'mati wa ya maladhi inda kurbati, ij'al niqmatahu bardan wa salaman alai Kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Ma'anar addu'ar shine, Allahumma ya waliya ni'mati, ya Allah ya majibancin lamarin ni'imata, ma'ana duk ni'imar da ta same ni daga gare shi ne, gare ka ne, kamar da Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk ni'imar da ta same ku daga Allah ne. Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun, sannan in wata cuta ta same ku zuwa gare shi kuke hargowa, kuna ta addu'a, kuna komawa. To saboda haka ya ce ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati, ya wanda nake fakewa a gare shi yayin da na shiga bakin ciki na. Ij'al ni'matahu, ka sanya azabar da ya niyya yi mini, bardan wa salaman alai, ta zama sanyi da ni'ima a kaina, kama ja'alta nara bardan wa salaman ala Ibrahim, kamar yanda ka sanya wuta wacce aka jefa Annabi Ibrahim a ciki ta zama sanyi da ni'ima a gare shi. Wannan ita ce addu'a da na karanta, in ji Hassan al-Basri. To saboda haka kaga wannan addu'ar ta yi tasiri. Allahumma ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati, ij'al ni'matahu bardan wa salaman alai kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Yana ɗaya daga cikin jinsin irin waɗannan addu'o'i a hadithin man khafa qauman, duk da malamai suna wasu sun raunana hadithin, amma kuma mai Hisnul Muslim ya kawo shi, wallahu a'lamu bi sihhati, lam ata'akkad wa lam ajzim, sai dai kuma hadisi ne shahararre, amma tabbas akwai malaman da suka raunana isnadin hadithin. Almuhim, manzon Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron wasu mutane yayi wannan addu'ar, ya ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ma'anar addu'ar shine, Allahumma ya Allah, inna naj'aluka, lallai ne muna sanya ka, fi nuhurihim, a cikin kirazansu. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, ya Allah muna sanya ka a cikin kirazansu. Kamar ya, me yake nufi da muna sanya ka a cikin kirazansu? Abin da yake nufi, Ubangiji subhanahu wata'ala duk abin da mutum zai sai da niyya. To Ubangiji ka riƙe niyyarsu ko ka juya niyyar tasu ta canja daga mugun nufi zuwa kyakkyawa. Idan Ubangiji ya shiga ƙirjin mutum da ikonsa da buwayarsa, baka isa ka ma yi tunanin ka cutar da wanda kake niyyar cutarwa ba. Shine ma'anar Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, ya Allah muna sanya ka a cikin kirazansu, wa na'udhu bika min shururihim, muna neman tsarin ka daga sharrinsu. Wannan addu'a babu shakka addu'a ce da aka jarraba. Mutane da yawa sun yi ta lokacin da 'yan fashi suka tare su ko wasu azzalumai, ko ni na sha yin wannan addu'ar na ga biyan buƙata. Ba zan taɓa manta da wannan ba. Na yi ta miraran wa miraran kuma na ga biyan buƙata. Sannan kuma ma akwai wani bawan Allah, wallahi ya sanar da ni cewa wani mutum yana bin sa bashi, ya zo da zafi da niyyar ya ci masa mutunci. Kawai yana karanta wannan addu'ar, ya ce da zafin sa fa ya zo da niyyar cin mutunci, ina fitowa sai sun kuya ya gaida ni. Irin dai wancan na Hassan al-Basri, muka gaisa, ya ce ai dama zuwa ne mu gaisa, na zo in gaishe ka ne, kuma dama ɗan saƙon nan ne nake tuni, idan Allah ba da iko a taimaka a biya, muna buƙata. Kaga wanda ya zo da niyyar ya cin mutunci ya buge da ba da haƙuri da gaisuwa. Wannan yana cikin tasirin addu'a. Ga ta nan na baku ita fi sabilillahi, da waccan ɗin da wannan ɗin. Sharaɗin wannan addu'o'i mutum ya yi ne ƙiƙini a ransa, kuma ka yi ƙoƙari in ka karanta addu'ar ka sa a ranka cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai amsa maka, ka sa kwanto a ranka. Sawa'un ka ga biyan buƙata ko baka gani ba, ka yadda kawai Allah ya riga ya karɓa. Ko abin ya same ka, ka kaddara abin ya zo da sauƙi albarkacin addu'ar. Balle ma in kana yanta da yaƙini, ni dai ban taɓa yin wannan addu'ar kuma na ga matsala ba. Duk lokacin da na shiga matsala na yi ta, wallahi sai na ga Allah ya bani mafita daga wanda nake tsoro. Kai bari in gaya muku sirrin, wallahi ko kare ka karantawa, kun san dai kare masharranci ne, to ko mafaɗacin kare ne yiwo kanka ka karanta, yana zuwa zai turje. Wallahi kuwa zai na zuwa zai turje, ba zai iya maka komai ba. To saboda haka wannan addu'a Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, a riƙe ta, tana da tasiri, a yi ta bisa yaqini. Muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrin masharanta. Kun ga kenan yan uwa, barakallahu fikum, a irin wannan yanayi da muke ciki, lokacin kidnapping, lokacin zalunci, ya kamata mu iyata, mu koyawa matanmu, mu koyawa ƴaƴayenmu da sauran makwabtanmu da abokan arzikinmu, saboda addu'a ce mai matuƙar tasiri. Muna roƙon Allah ya kiyashe mu. Nagode. Wassalamu alaikum. Gaya muku sirrin, wallahi ko kare ka karantawa, kun san dai kare masharranci ne, To ko mafaɗacin kare ne yiwo kanka ka karanta, yana zuwa zai turje. Wallahi kuwa yana zuwa zai turje, ba zai iya maka komai ba. Barakallahu fikum. A irin wannan yanayi da muke ciki, lokacin kidnapping, lokacin zalunci, ya kamata mu iyata, mu koyawa matanmu, mu koyawa ƴaƴayenmu da sauran makwabtanmu da abokan arzikinmu. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'ad. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana albishir, insha Allahu ta'ala a wannan zaman zan ba mu wata addu'a wacce in ka karanta wa kidnappers in sun tunkaro ka, ko yan fashi ko wasu azzalumai, insha Allahu ta'ala ba za su yi tasiri akan ku ba. Wannan addu'a ce an yi ta, ko kuma in ce addu'o'i ne guda biyu, an jarraba su kuma an gani. Amma kafin in faɗi waɗannan addu'o'i, ina neman alfarmaka, idan ka kasance bako a wannan tasha, a baya baka danna mana subscribing ba, ka duba ƙasa ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin muna alfahari da hakan ƙwarai da gaske. Duba da yanayin da muke ciki yanzu, kusan kowa yana buƙatar wannan addu'a. Muna cikin hali na tsoro, hali na firgici, sakamakon zunuban mutane da suka yi yawa. To saboda haka akwai addu'a wacce ɗaya daga cikin magabata ya karanta wannan addu'a kuma ya ga biyan buƙata. A Hassanul Basari wata rana ya yi huɗuba mai zafin gaske. Wannan huɗuba ba ta yi wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi daɗi ba. Kowa ya riga ya san waye Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf azzalimin sarki ne wanda ya salwantar da rayuwar malamai da dama daga cikin tabi'ai, ya kaskantar da su, har ma da wani ɓangare na sahabbai suna tsoron sharrinsa. In ba ku manta ba, Hajjaj bin Yusuf shine ya kashe Sa'id bin Jubair, babban ɗalibi a wajen Abdullahi ibn Abbas. To wata rana Hassanul Basri ya yi huɗuba mai zafi wacce ta tashi hankalin Hajjaj, sarki Hajjaju. Take a nan sarki Hajjaju ya sa aka tanadi shimfiɗa annata, wata shimfiɗa ce da suke yi sarakuna a wancan lokaci, idan za a fillewa mutum kai, a kai za a ɗora shi ya zauna domin kada jinin ya ɓata gurin. To sarki ya sa aka shimfiɗa wannan shimfiɗa, ya sa mai fille kai hauni, ya tanadi takobinsa ya wasa ta, ya ce aje a zo masa da Hassan al-Basri. Babu shakka abin da Hajjaji ya niyya, wannan azzalumin sarki, Hassan al-Basri yana shigowa kawai ya fille masa kai. Amma a lokacin da Hassan al-Basri ya zo, sai aka ga mai tsaron ƙofa yana kallon Hassan al-Basri, sai ga Hassan al-Basri ya dan motsa labbansa kamar ya karanta wata addu'a, sannan ya shiga wajen Hajjaj. Yayin da ya shiga wajen Hajjaj ya karanta wannan addu'a, Hajjaju yana ganin sa sai ya gaishe shi. Mutumin da ya kira shi da niyyar sa a fille masa kai sai ya bige da gaida shi. Ya gaida shi, bayan ya gaida shi sai ya ce, to Allah gafarta malam, dama na sa a kira ka ne saboda ina da wasu 'yan tambayoyi. Kaga ya wayance ne, saboda yana shigowa Allah ya jefa wa Hassanul Basri wani irin kwarjini. Hajjaju sai ya fasa ra'ayinsa na kisa, ya bige da tambaya. Ya ce, ku ne malamai, ku ya kamata a tambaya kan addini, menene hukuncin kaza? Hassanul Basri ya bashi amsa. Menene hukuncin kaza? Hassanul Basri ya bashi amsa. Ya dinga masa ne tambaya filla filla, Hassanul Basri kuma yana ta bashi amsa ɗaya bayan ɗaya. Bayan an gama yake cewa, ni na san dama a kaf ɗin cikin garin nan ba na ji akwai malamin da ya fi ka. Ya dai yabe shi da wani zance makamancin wannan. Sannan ya ce a kawo masa turare mai tsada. Aka kawo turare mai tsada, ya feshe Hassanul Basri da shi, ya karrama shi, ya mutunta shi, ya gaya masa kalamai masu daɗi. Sannan Hassanul Basri ya fito kariman mu'azzazan saliman ghaniman. To saboda haka bayan ya fito sai mai tsaron ƙofa ya tarye shi, ya ce, ina haɗa ka da Allah, kai ka san cewa sarki bai kira ka don ya karrama ka ba, bai kira ka don ya mutunta ka ba, amma kuma ka ga dai irin karamcin da ya maka. Ina haɗa ka da Allah, lokacin da na ga za ka shiga wajen fada, daga ƙofa ma na ga kana motsa baki kana biya wata addu'a, dan Allah mai ka faɗa, ka sanar da ni sirrin. Sai Hassan al-Basri ya ce, cewa ne, Allahumma ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati, ij'al niqmatahu bardan wa salaman alai kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Allahumma ya waliya ni'mati wa ya maladhi inda kurbati, ij'al niqmatahu bardan wa salaman alai kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Ma'anar addu'ar shine, Allahumma ya waliya ni'mati, ya Allah ya majibincin lamarin ni'imata, ma'ana duk ni'imar da ta same ni daga gare shi ne, gare ka ne, kamar yadda Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk ni'imar da ta same ku daga Allah ne. Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun, sannan in wata cuta ta same ku zuwa gare shi kuke hargowa, kuna ta addu'a, kuna komawa. To saboda haka ya ce ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati, ya wanda nake fakewa a gare shi yayin da na shiga bakin ciki na. Ij'al ni'matahu, ka sanya azabar da ya niyya yi mini, bardan wa salaman alai, ta zama sanyi da ni'ima a kaina, kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim, kamar yanda ka sanya wuta wacce aka jefa Annabi Ibrahim a ciki ta zama sanyi da ni'ima a gare shi. Wannan ita ce addu'a da na karanta, in ji Hassan al-Basri. To saboda haka kaga wannan addu'a ta yi tasiri. Allahumma ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati, ij'al ni'matahu bardan wa salaman alai kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Yana ɗaya daga cikin jinsin irin waɗannan addu'o'i a hadithin man khafa qauman, duk da malamai suna wasu sun raunana hadithin, amma kuma mai Hisnul Muslim ya kawo shi, wallahu a'lamu bi sihhati, lam ata'akkad wa lam ajzim, sai dai kuma hadisi ne shahararre, amma tabbas akwai malaman da suka raunana isnadin hadithin. Almuhim, manzon Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron wasu mutane yayi wannan addu'ar ya ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ma'anar addu'ar shine Allahumma ya Allah, inna naj'aluka, lallai ne muna sanya ka, fi nuhurihim, a cikin kirazansu. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, ya Allah muna sanya ka a cikin kirazansu. Kamar ya me yake nufi da muna sanya ka a cikin kirazansu? Abin da yake nufi, Ubangiji subhanahu wata'ala duk abin da mutum zai sai da niyya, to Ubangiji ka riƙe niyyarsu ko ka juya niyyar tasu ta canja daga mugun nufi zuwa kyakkyawa. Idan Ubangiji ya shiga ƙirjin mutum da ikonsa da buwayarsa, baka isa ka ma yi tunanin ka cutar da wanda kake niyyar cutarwa ba. Shine ma'anar Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, ya Allah muna sanya ka a cikin kirazansu, wa na'udhu bika min shururihim, muna neman tsarin ka daga sharrinsu. Wannan addu'a babu shakka addu'a ce da aka jarraba. Mutane da yawa sun yi ta lokacin da 'yan fashi suka tare su ko wasu azzalumai, ko ni na sha yin wannan addu'ar na ga biyan buƙata. Ba zan taɓa manta da wannan ba. Na yi ta miraran wa miraran kuma na ga biyan buƙata. Sannan kuma ma akwai wani bawan Allah, wallahi ya sanar da ni cewa wani mutum yana bin sa bashi, ya zo da zafi da niyyar ya ci masa mutunci. Kawai yana karanta wannan addu'ar, ya ce da zafin sa fa ya zo da niyyar cin mutunci, ina fitowa sai sun kuya ya gaida ni. Irin dai wancan na Hassan al-Basri, muka gaisa, ya ce ai dama zuwa ne mu gaisa, na zo in gaishe ka ne, kuma dama ɗan saƙon nan ne nake tuni, idan Allah ba da iko a taimaka a biya, muna buƙata. Kaga wanda ya zo da niyyar ya cin mutunci ya buge da ba da haƙuri da gaisuwa. Wannan yana cikin tasirin addu'a. Ga ta nan na baku ita fi sabilillahi, da waccan ɗin da wannan ɗin. Sharaɗin wannan addu'o'i mutum ya yi ne ƙiƙini a ransa, kuma ka yi ƙoƙari in ka karanta addu'ar ka sa a ranka cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai amsa maka, ka sa kwanto a ranka. Sawa'un ka ga biyan buƙata ko baka gani ba, ka yadda kawai Allah ya riga ya karɓa. Ko abin ya same ka, ka kaddara abin ya zo da sauƙi albarkacin addu'ar. Balle ma in kana yin ta da yaƙini, ni dai ban taɓa yin wannan addu'ar kuma na ga matsala ba. Duk lokacin da na shiga matsala na yi ta, wallahi sai na ga Allah ya bani mafita daga wanda nake tsoro. Kai bari in gaya muku sirrin, wallahi ko kare ka karantawa, kun san dai kare masharranci ne, to ko mafaɗacin kare ne yiwo kanka ka karanta, yana zuwa zai turje. Wallahi kuwa zai na zuwa zai turje, ba zai iya maka komai ba. To saboda haka wannan addu'a Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, a riƙe ta, tana da tasiri, a yi ta bisa yaqini. Muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrin masharanta. Kun ga kenan yan uwa, barakallahu fikum, a irin wannan yanayi da muke ciki, lokacin kidnapping, lokacin zalunci, ya kamata mu iyata, mu koyawa matanmu, mu koyawa ƴaƴayenmu da sauran makwabtanmu da abokan arzikinmu, saboda addu'a ce mai matuƙar tasiri. Muna roƙon Allah ya kiyashe mu. Nagode. Wassalamu alaikum. Gaya muku sirrin, wallahi ko kare ka karantawa, kun san dai kare masharranci ne, to ko mafaɗacin kare ne yiwo kanka ka karanta, yana zuwa zai turje.
Wallahi kuwa zai na zuwa zai turje, ba zai iya maka komai ba. Barakallahu fikum. A irin wannan yanayi da muke ciki, lokacin kidnapping, lokacin zalunci, ya kamata mu iya ta, mu koyawa matanmu, mu koyawa ƴaƴayenmu da sauran makwabtanmu da abokan arzikinmu. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'ad, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana albishir, insha Allahu ta'ala a wannan zaman zan ba mu wata addu'a wacce in ka karanta wa kidnappers in sun tunkaro ka, ko yan fashi ko wasu azzalumai, insha Allahu ta'ala ba za su yi tasiri akan ku ba. Wannan addu'a ce an yi ta, ko kuma in ce addu'o'i ne guda biyu, an jarraba su kuma an gani. Amma kafin in faɗi waɗannan addu'o'i, ina neman alfarmaka idan ka kasance bako a wannan tasha, a baya baka danna mana subscribing ba, ka duba ƙasa ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin muna alfahari da hakan ƙwarai da gaske. Duba da yanayin da muke ciki yanzu, kusan kowa yana buƙatar wannan addu'a. Muna cikin hali na tsoro, hali na firgici, sakamakon zunuban mutane da suka yi yawa. To saboda haka akwai addu'a wacce ɗaya daga cikin magabata ya karanta wannan addu'a kuma ya ga biyan buƙata. A Hassanul Basari wata rana ya yi huɗuba mai zafin gaske. Wannan huɗuba ba ta yi wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi daɗi ba. Kowa ya riga ya san waye Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf azzalimin sarki ne wanda ya salwantar da rayuwar malamai da dama daga cikin tabi'ai, ya kaskantar da su, har ma da wani ɓangare na sahabbai suna tsoron sharrinsa. In ba ku manta ba, Hajjaj bin Yusuf shine ya kashe Sa'id bin Jubair, babban ɗalibi a wajen Abdullahi ibn Abbas. To wata rana Hassanul Basri ya yi huɗuba mai zafi wacce ta tashi hankalin Hajjaj, sarki Hajjaju. Take a nan sarki Hajjaju ya sa aka tanadi shimfiɗa annata, wata shimfiɗa ce da suke yi sarakuna a wancan lokaci, idan za a fillewa mutum kai, a kai za a ɗora shi ya zauna domin kada jinin ya ɓata gurin. To sarki ya sa aka shimfiɗa wannan shimfiɗa, ya sa mai fille kai hauni, ya tanadi takobinsa ya wasa ta, ya ce a je a zo masa da Hassanul Basri. Babu shakka abin da Hajjaji ya niyya, wannan azzalumin sarki, Hassanul Basri yana shigowa kawai ya fille masa kai. Amma a lokacin da Hassanul Basri ya zo, sai aka ga mai tsaron ƙofa yana kallon Hassanul Basri, sai ga Hassanul Basri ya dan motsa labbansa kamar ya karanta wata addu'a, sannan ya shiga wajen Hajjaj. Yayin da ya shiga wajen Hajjaj ya karanta wannan addu'a, Hajjaju yana ganin sa sai ya gaishe shi. Mutumin da ya kira shi da niyyar sa a fille masa kai, sai ya bige da gaida shi. Ya gaida shi, bayan ya gaida shi sai ya ce, to Allah gafarta malam, dama na sa a kira ka ne saboda ina da wasu 'yan tambayoyi. Kaga ya wayance ne, saboda yana shigowa Allah ya jefa wa Hassanul Basri wani irin kwarjini. Hajjaju sai ya fasa ra'ayinsa na kisa, ya bige da tambaya. Ya ce, ku ne malamai, ku ya kamata a tambaya kan addini, menene hukuncin kaza? Hassanul Basri ya bashi amsa. Menene hukuncin kaza? Hassanul Basri ya bashi amsa. Ya dinga masa ne tambaya filla filla, Hassanul Basri kuma yana ta bashi amsa ɗaya bayan ɗaya. Bayan an gama yake cewa, ni na san dama a kaf ɗin cikin garin nan ba na ji akwai malamin da ya fi ka. Ya dai yabe shi da wani zance makamancin wannan. Sannan ya ce a kawo masa turare mai tsada. Aka kawo turare mai tsada, ya feshe Hassanul Basri da shi, ya karrama shi, ya mutunta shi, ya gaya masa kalamai masu daɗi. Sannan Hassanul Basri ya fito kariman mu'azzazan saliman ghaniman. To saboda haka bayan ya fito sai mai tsaron ƙofa ya tarye shi, ya ce, ina haɗa ka da Allah, kai ka san cewa sarki bai kira ka don ya karrama ka ba, bai kira ka don ya mutunta ka ba, amma kuma ka ga dai irin karamcin da ya maka. Ina haɗa ka da Allah, lokacin da na ga za ka shiga wajen fada, daga ƙofa ma na ga kana motsa baki kana biya wata addu'a, dan Allah mai ka faɗa, ka sanar da ni sirrin. Sai Hassan al-Basri ya ce, cewa ne, Allahumma ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati, ij'al niqmatahu bardan wa salaman alai kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Allahumma ya waliya ni'mati wa ya maladhi inda kurbati, ij'al niqmatahu bardan wa salaman alai kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Ma'ana Aisha addu'ar shine, Allahumma ya waliya ni'mati, ya Allah ya majibancin lamarin ni'imata, ma'ana duk ni'imar da ta same ni daga gare shi ne, gare ka ne, kamar yadda Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk ni'imar da ta same ku daga Allah ne. Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun, sannan in wata cuta ta same ku zuwa gare shi kuke hargowa, kuna ta addu'a, kuna komawa. To saboda haka ya ce ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati, ya wanda nake fakewa a gare shi yayin da na shiga bakin ciki na. Ij'al ni'matahu, ka sanya azabar da ya niyya yi mini, bardan wa salaman alai, ta zama sanyi da ni'ima a kaina, kama ja'alta nara bardan wa salaman ala Ibrahim, kamar yanda ka sanya wuta wacce aka jefa Annabi Ibrahim a ciki ta zama sanyi da ni'ima a gare shi. Wannan ita ce addu'a da na karanta, in ji Hassan al-Basri. To saboda haka kaga wannan addu'ar ta yi tasiri. Allahumma ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati ij'al ni'matahu bardan wa salaman alai kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Yana ɗaya daga cikin jinsin irin waɗannan addu'o'i a hadithin man khafa qauman, duk da malamai suna wasu sun raunana hadithin, amma kuma mai Hisnul Muslim ya kawo shi, wallahu a'lamu bi sihhati, lam ata'akkad wa lam ajzim, sai dai kuma hadisi ne shahararre, amma tabbas akwai malaman da suka raunana isnadin hadithin. Almuhim, manzon Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron wasu mutane yayi wannan addu'ar ya ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ma'anar addu'ar shine Allahumma ya Allah, inna naj'aluka, lallai ne muna sanya ka, fi nuhurihim, a cikin kirazansu. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, ya Allah muna sanya ka a cikin kirazansu. Kamar ya me yake nufi da muna sanya ka a cikin kirazansu? Abin da yake nufi, Ubangiji subhanahu wata'ala duk abin da mutum zai sai da niyya, to Ubangiji ka riƙe niyyarsu ko ka juya niyyar tasu ta canja daga mugun nufi zuwa kyakkyawa. Idan Ubangiji ya shiga ƙirjin mutum da ikonsa da buwayarsa, baka isa ka ma yi tunanin ka cutar da wanda kake niyyar cutarwa ba. Shine ma'anar Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, ya Allah muna sanya ka a cikin kirazansu, wa na'udhu bika min shururihim, muna neman tsarin ka daga sharrinsu. Wannan addu'a babu shakka addu'a ce da aka jarraba. Mutane da yawa sun yi ta lokacin da 'yan fashi suka tare su ko wasu azzalumai, ko ni na sha yin wannan addu'ar na ga biyan buƙata. Ba zan taɓa manta da wannan ba. Na yi ta miraran wa miraran kuma na ga biyan buƙata. Sannan kuma ma akwai wani bawan Allah, wallahi ya sanar da ni cewa wani mutum yana bin sa bashi, ya zo da zafi da niyyar ya ci masa mutunci. Kawai yana karanta wannan addu'ar, ya ce da zafin sa fa ya zo da niyyar cin mutunci, ina fitowa sai sun kuya ya gaida ni. Irin dai wancan na Hassan al-Basri, muka gaisa, ya ce ai dama zuwa ne mu gaisa, na zo in gaishe ka ne, kuma dama ɗan saƙon nan ne nake tuni, idan Allah ba da iko a taimaka a biya, muna buƙata. Kaga wanda ya zo da niyyar ya cin mutunci ya buge da ba da haƙuri da gaisuwa. Wannan yana cikin tasirin addu'a. Ga ta nan na baku ita fi sabilillahi, da waccan ɗin da wannan ɗin. Sharaɗin wannan addu'o'i mutum ya yi ne ƙiƙini a ransa, kuma ka yi ƙoƙari in ka karanta addu'ar ka sa a ranka cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai amsa maka, ka sa kwanto a ranka. Sawa'un ka ga biyan buƙata ko baka gani ba, ka yadda kawai Allah ya riga ya karɓa. Ko abin ya same ka, ka kaddara abin ya zo da sauƙi albarkacin addu'ar. Balle ma in kana yin ta da yaƙini, ni dai ban taɓa yin wannan addu'ar kuma na ga matsala ba. Duk lokacin da na shiga matsala na yi ta, wallahi sai na ga Allah ya bani mafita daga wanda nake tsoro. Kai bari in gaya muku sirrin, wallahi ko kare ka karantawa, kun san dai kare masharranci ne, to ko mafaɗacin kare ne yawo kanka ka karanta, yana zuwa zai turje. Wallahi kuwa zai na zuwa zai turje, ba zai iya maka komai ba. To saboda haka wannan addu'a Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, a riƙe ta, tana da tasiri, a yi ta bisa yaqini. Muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrin masharanta. Kun ga kenan yan uwa, barakallahu fikum, a irin wannan yanayi da muke ciki, lokacin kidnapping, lokacin zalunci, ya kamata mu iyata, mu koyawa matanmu, mu koyawa ƴaƴayenmu da sauran makwabtanmu da abokan arzikinmu, saboda addu'a ce mai matuƙar tasiri. Muna roƙon Allah ya kiyashe mu. Nagode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.